Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turkash wata sabuwa wayin jiyan caca. Yanzu yanzu 'yan sanda suka ceci rayuwar wani yaro wanda ake zaton tun daga jihar Bauchi ya ɗauko kafa ya zo jihar Kano wajen ganin cewa zai ga ɗaya daga cikin manyan-manyan jaruman masana'antar Kano mata, wato Aisha Humaira. Wanda ta kai ta kawo yaron ya rasa muhalli kuma ya rasa makwanci, wanda yaron yake gararan ba, yake yawo, yake galantoyi a jihar ta Kano. Duba da abinka da mutumin da ya taho gari kuma bai san ina ne za shi ba, kuma ba shi da kowa a cikin garin. Kamar mai cigiyar kunkuru ne yayin da kuma ba a gefen ruwa ba, lalle babu shakka abu ne wannan mai wahala ya gan shi. To akan hakan shi ma wannan matashin yaro ya baro jihar tashi kuma ya baro garin nashi wajen ganin cewa ya zo jihar Kano. Ya san dai a nan ne inda matattarar 'yan fim suke, lalle babu shakka to shi ya taho ne domin ya ga Aisha Humaira, wanda har ta kai ta kawo ga bai ga Aisha Humairan ba kuma ya ci tsinanniyar bakar wahala. Babu ta yadda za a ce za ka fita farauta ba tare da ka san inda daji yake ba, kaga abu ne mai wahala wannan. Akan hakan ake ganin yaron wautarsa a dangane da abin da yi da kuma wautar iyayensa ta yadda ba su bahi tarbiyya mai kyau ba, ta yadda za su nuna mai cewa ya bi hanyar da yake son duk ya ga abu ko ma ta wannan halin kaka na kaye ne. Lalle babu shakka akwai ƙalubale akan wannan yaron ba ƙarami ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin inda rayuwar yaron ta tsinduma, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin laifin yaron ne ko kuma dai laifin iyayensa waɗanda ba sa sa ido akan yaransu. Ku ci gaba da biyo mu ɗin domin mu ji menene abin da yake kasancewa. Hakika mutane da dama ba sa ganin laifin wannan yaron in bacin laifin iyayensa, duba da yanayin yadda suke hange da ganin cewa dukkanin abin da ka ga ya taso kamar irin waɗannan yaran ƙananu sun baro jihar su, wanda ake tunanin ma da zargi a ƙasa ya zo jihar Kano domin ya ga jarumar fim. Wannan abu ya kai ya kawo ga ana ganin bai samu cikakkiyar tarbiyya ba, ko da ko ya samu cikakkiyar tarbiyya to hakikanin gaskiya baya jin magana. Duk da cewa kana iya son abu a cikin zuciyarka kuma kake haƙuri da soyayyar da kake musu. Na san dai a tunanina babu yaron da bai san kuɗi ba kuma babu babban da bai san kuɗi ba. A don haka muke ganin dole yana son kuɗi wannan yaron, to amma ya haƙura da halin da ya tsinci kansa a cikin talauci ba tare da ya ce dole ne sai ya yi kuɗin ba, ya fita hanyar neman ko ya mutu ko a kashe shi. Lalle babu shakka to kamar haka ne shi ma neman Aisha Humairan da ya fi walawa Allah akan cewa idan Allah ya lokaci zai ganta, idan kuma ba zai ganta ba ma dukkanin na Allah ne, to hakika da bai sha wahala a rayuwarsa ba. Sai dai kuma an ce dukkanin mai nema fa yana tare da samu. A yanzu haka yayin da labarin yaron ya waɗe gari a dangane da irin ibtila'in da ya same shi na baro jihar tasa a ƙas zuwa wannan jiha ta Kano, wanda ya sha baƙar wuya, wanda har ta kai ta kawo ya kasa gane menene yake damunsa, wanda ake mai tambayoyi ma yakan iya ba da amsa wasu, wasu kuma yakan iya sharewa duba da yanayin yadda yake cikin jigataccen hali. Lallai babu shakka wannan kuskure ne kuma sakaki ne a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa ai yaron bai taka kara ya karya ba a matsayin shekaru na yau da kullum. Sai dai an tabbatar da cewa yanayin yadda ake broadcasting ɗin labaran ake yayyadawa a ko'ina dole zai je ga kunnen Aisha Humaira kuma za ta iya taimakonsa ba ma shi kaɗai ba har zuwa wajen iyayensa. Duba da masoyinka masoyinka ne ko kuma ya kasance. Akan haka ake ganin Aisha Humaira ba lalle ne ta halin ko in kula a dangane da yaron da ya taso tun daga wata jiha ya zuwa jihar ta neman ta ba. Fatanmu mu dai Allah ya sa mu dace, Allah kuma ka tsarkake zuciyoyinmu kuma ka tsaftace zuciyoyinmu da soyayyar abin da ba za mu samu ba. Allah ka sa mana soyayyar abin da za mu samu ba abin da ba za mu samu ba. Abin da ba za ka samu ba yana da wuyar so, idan ka so shi ka yi son dan maso wani kenan. Allah ka sa mu dace. Ku ci gaba da yi mana comment da likin masu sauraron mu yau da kullun don jin ina ne gizo yake sakar kuma ina ne ƙarshen maganar da ya ƙare. Aisha Humaira za ta gan shi ko a'a?